بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجوها إلى النار، آذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa yammacin Alhamis da ya kasance 17 ga watan Sha'aban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan 5 2020 da da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rukuni na farko daga cikin rukunan musulunci shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kace shine idan mutum yana da wannan, shine dogara da Allah madaukakin sarki, ya san cewa la mabuda bil haqqi illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah madaukakin sarki. Ka kare ta Allah wajen rububiyya, wajen uluhiyya, wajen asma'u was sifat. Mutum ya kare ta Allah madaukakin sarki a cikin aksamu tauhid guda uku da malamai suka karanta. Ka kare ta shi wajen ayyukansa, wanda shine misalin halitta, azurtawa, rayawa da kuma matarwa. Wannan duka ayyuka ne na Allah. Sannan ka kadaita shi wajen bauta. In za ka bauta mishi, ka bauta mishi kaɗai, kar ka haɗa mishi da kowa. Kar mutum ya sa shirka cikin ibadarsa. Sannan sai asma'u was sifat, sunayen Allah da sifofinsa, shi ma ka tsarkake masa kamar yadda ya faɗa. Duk abun da ya zo a cikin Alkur'ani ko hadisi ingantacce, mutum ya tabbatarwa Allah madaukakin sarki. Kuma mutum bai zai kirkiro suna ba ya ce ya ba Allah madaukakin sarki. To duk wanda yake da wannan, to zai kasance a rayuwar shi tana da sauƙi, saboda ya san ba mai yi sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, sai ya huta. Ba mai azurtawa sai Allah, ba mai talautawa sai Allah sarki. To idan mutum la ilaha illallah nashi ya kasance yana da wannan ilimi din, to sai kasance zai zauna da kowa lafiya, zai zauna baya tunanin ya zai kasance gobe, me zai faru da shi gobe, yana ta tunani, sai dai tunanin menene zai samu a ranar gobe kiyamarsa. Allah ya samu cika dai. So a wancan mako da mun yi magana kai sosai, yau za mu gangara da inda ya ce wa qauluhu wa anna Muhammadar rasulullah, cewa babu lalle annabi Muhammad manzon Allah ne. To shine ya ce an tashhada anna Muhammad bin Abdullahi Hashimi al-Quraishi al-Arabi, Rasulullahi wa lam yadhkur man siwahu min ar-rusul li'annahu nusaka jami' al-adyan. Yace lallai ka shaida lallai ne Muhammad manzon Allah ne kuma bawansa ne. Sunan shi Muhammad bin Abdullah al-Hashimi, Bahashimi al-Quraishi, sannan kuma Quraishi al-Arabi, kuma shi Balarabe ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance shi Balarabe ne. Sannan kuma bayan zuwansa dukkan addinai an goge su, babu wani addini da mutum zai yi bayan addini bayan zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da can baya akwai addini wanda addinin Annabi Musa ko Annabi Isa da sauran annabawa da suka zo. To amma daga ran da ya zo sai Allah sarki ya share dukkan addinai, sai ce kullul adiyani batilatun bi bi'sati rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace dukkan addinai an shafe dukkan addinai, sannan kuma dukkan sauran addinai da suke kafin shi sun kasance an shafe su. Fadinul yahudu batil wa dinul nasara batil. Yace babu wani wanda zai ce zai addini na Yahudu ko Nasara. Mutum bai zai ce zai ɗauki littafi Annabi Musa ya ce zai hukunci da shi, ko littafi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Hatta Annabi Isa alaihi salatu wassalam lokacin da zai dawo zai aiki ne da Alkur'ani mai girma, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa. Kuma Allah maru sai yake cewa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya ɗauki wani abu ba addinin Allah ba ya riƙe shi, to falan yuqbala minhu, ba za a karɓa mishi. Duk wanda bai ɗauki addini musulunci ce addini, wa man yabtagi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya ɗauki wani abu ba addinin musulunci ba ya ce zai yi shi addini bayan zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce falam yuqbala minhu, ba za a karɓa mishi ba, wa fil akhirati min al-khasirin, ranar gobe kiyama ko zai kasance cikin masu asara. Saboda haka dukkan addinai za su dawo ƙarƙashin addinin musulunci, kamar yadda aka shafe dukkan littattafai sai littafi Alkur'ani mai girma bayan zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma su alul kitab, duk wanda yake da littafi ya san cewa littafin shi ya ba labarin cewa akwai annabin da zai zo bayan shi. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Haka Annabi Isa ya ga bani Isra'ila, ya ce ya ku bani Isra'ila, lalle ni manzon Allah ne zuwa gare ku, sannan ina muku da albishir akwai annabin da zai zo bayana, sunan shi Ahmad. Annabi Isa alaihi salatu wassalam sai da ya gaya musu ga sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka babu wani addini da zai kasance bayan musulunci, sai dai kafin musulunci akwai wani addini ne, amma bayan musulunci ya zo an shafe dukkan addinai, haka Allah ya faɗa. Don haka duk wanda ya ci nasara to shine wanda zai ɗauki addini musulunci. Kuma haka Naufal da ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da aka fara mishi wahayi ya tsorota, ya dawo wajen Khadija ya ce zammiluni zammiluni, ta ɗauke shi ta kai shi wajen babbanta Naufal. Sai ke ce mishi, bayan ya ba shi labarin me ya faru, sai ce mishi wannan shine annabin da yake zuwa wajen wannan manzo ko kuma mala'ika da yake zuwa wajen Annabi Isa da Annabi Musa. Ya ce da ina nan lokacin da mutanenka za su fitar da kai daga ƙasanka da zan taimake ka. Kuma shi yana riƙe da littafin Ahlul Kitabi wannan lokacin. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu mutane na za su fidda ni daga Makka. Sai ce mishi babu wani wanda zai zo da irin addinin ka nan face mutanensa sun kore shi. Kuma sai maganar Naufal ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an aiko shi da annabta aka suka fidda shi daga Makka ya koma Madina, wanda an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka. A nan ya girma, a nan ya rayu, kai har annabta ma sai da shekara 13. Amma zaman Makkan ya fi ƙarfi, aka bar Makka, musulmai suka koma Madina. To kenan hatta Naufal, hatta malaman Yahudu da Nasara suna cewa tabbas sun san cewa akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai zo.
Don haka mutum ya tabbatar cewa lalle Annabi Muhammad manzon Allah ne, kuma bayan shi babu wani annabi da zai zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa alaihi salatu wasallam duk da zai dawo, amma shi dawowa zai, ba wai sabo annabi za kawo, kuma zai tafi akan shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ayoyi da yawa wanda suka faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah. Daga cikin ayoyin ya ce: Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Yace ya tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya saukar da al-furqan, shine Qur'ani mai bambanta tsakanin ƙarya da gaskiya, ala abdihi, akan bawansa, shine waye? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Liyakuna lil alamin nadhira, domin ya kasance mai gargaɗi da duk duniya. Kuma lil alamin, duk duniya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake karantar. Shi yasa shine manzon da aka turar shi zuwa dukkan mutane. Shi yasa in zaka ji Qur'ani yana wa zai ce ya ayyuhal ladina amanu, an baraka ce ya ce ya bani kaza ba. Amma Annabi Musa in zai tashi zai ce ya qaumi, ko ya ce ya bani Isra'il. Haka Annabi Isa. Annaba da suka zo kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka je yana keɓancewa da annabi da mutanensa. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam an turo shi ne zuwa ga duniya gaba da lil alamin nadhira. Haka Allah ya sake cewa: Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ardi la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit fa'aminu billahi wa rasulin nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimati wattabi'u la'allakum tahtadun. Mahallu shahid shine inni rasulullahi ilaykum jami'an, ni manzo Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne zuwa ga duk duniya. To mutum ya tabbatar cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ne zuwa ga dukkan duniya, kuma ya zo ne ya kasance rahmatan lil alamin. Dalili Qur'ani da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen annaba shine ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikamakon annabawa, daga shi babu wani annabi da zai zo. Shi yasa kuwa babu wani addini da Allah ya ce zai karɓa bayan addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda bayan mutu ya shaida babu bauta da gaskiya sai Allah, to kuma ya tabbatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine na ƙarshen annabawa, kuma shi manzon Allah ne, kuma bawan Allah ne. Don haka shi ma wajibi ne mutum ya tabbatar da annabtansa kafin musuluncinsa ya kyau. Sai rukuni na biyu daga cikin rukunan imani shine ikami salati, sai da sallah. Yace as-salatu summiyat salatan li'annaha silatun bainal abdi wa bainal lahi. Yace an kira sallah ne da sallah domin tana sadarwa tsakanin bawa da mahaliccinsa. Yace fa innal insana idza qama yusalli fa inna yunaji rabbahu wa yuhawiruhu ya'khudhu ma'ahu wa yaruddu kama thabata dhalika fil hadisi sahih. Yace lalle mutum ya tashi yin sallah to yana ganawa ne da ubangijinsa, yana magana ne da ubangijinsa. In kana sallah kana magana da Allah ne. Shi yasa malaman fiqh suka ce in ka tashi yin sallah to ka tsarkake zuciyarka daga duniya, ka koma ga murajati ko kuma gana da mahalicinka, saboda mai sallah ne ke gana da Allah sarki. Ya ganawan take shine yake cewa hadisin Abi Huraira, Allah ya da shi, daga Annabi tsira da amince Allah tabbata gare shi, yace Allah yake cewa qassamtu salati baini wa baina abdi nisfain. Yace na raba sallah tsakanina da bawana, kowaye yana da rabi. Fa idza qala alhamdulillahi rabbil alamin qala hamidani rabbi abdi kai. Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce bawana ya yabe ni, hamidani abdi. Kenan kana ce alhamdulillahi rabbil alamin, kai kana ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Shi kuma Allah amsan da zai baka shine sai ya ce lalle bawa na ya gode mini. Fa idza qala arrahmanir rahim Kana cewa Rahmanir Rahim, sai ce asna alayya abdi, sai ce bawa na ya yabe ni. Kenan kai kana cewa mai rahama mai jin kai, shi kuma Allah yana, kenan kuna magana, kai kana faɗa, Allah yana faɗa. Shi yasa sai ya ce qasamtu salati baini wa baina abdi, na raba sallah tsakanina ni da bawana. Inda kake karatun Fatiha kana magana ne da Allah madaukakin sarki. Fa idza qala malik yawmiddin ko malik yawmiddin, ya ce malik yawmiddin, qala majjadani abdi, ya ce bawana ya yabe ni. Fa idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kace kai dai muke bauta ko kike mu neman taimakonka, sai ce hadha baini wa baina abdi nisfain, ya ce wannan da ni da bawana kowa yana da mai lada. Kace shi kadai kake bauta kuma baka neman taimakon kowa sai wurin Allah. Kaga an samu tauhidi a nan. To haka mutum ya zo ihdina siratal mustaqim har zuwa ƙarshe, sai ce don haka wannan a sai idan kana sallah kana karatun Fatiha, to kana gana da malicinka ne. Shi yasa ba a son mutum na sallah ka wuce gaban shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wani shi ne suke cewa to ai wanda yake sallah yana ganawa da ubangijin shi ne, to bai kamata wani ya zo gifta ya shiga tsakanin su ba. Shi yasa mai sallah kar ya tsaya inda za a wuce gaban shi. Sannan kai kuma in ka zo wucewa kar ka wuce gaban mai sallah. Amma idan a ce liman, idan masu sallah akwai liman, kana iya wucewa gaban su wanda suke mamu, sai suturan liman ya dame suturansu. Amma mutum shi kada yake sallah kar ka wuce gaban shi. Amma jam'i yake, idan wani ya zo wucewa gaban ka kar ka hana shi kana da liman. Don su suna wannan kuskure din, sai ka ga mutum ya zo zai wuce, kana da liman amma kana ƙoƙarin ka hana shi ya wuce gaban ka. Musamman ko wataƙila zai je nemo sahu ne, ko alwalan shi ne ya warware. Za ka ga wannan mutane suna hanawa. Idan kana da liman ba hana wuce gabanka ba, amma kai kaɗai ne kake sallah to an hana wuce gabanka, saboda saturan liman ta isan maka. To don haka mai sallah yana gana da ubangijinsa ne, saboda haka ba a son mutum ya shiga tsakaninsa da ubangijinsa. Saboda haka yana sallah kar a wuce gaban shi. Shi kuma in zai sallah kar ya tsaya ƙofar masallaci ko kan hanya ya ce nan zai sallah. A wannan shi kuma kuskure ne, mutum sai ya kiyaye wannan. To abubuwan da Malam ya faɗa kan sallah suna da yawa ƙwarai da gaske, wanda da farko ya ce Allah ya wajabta sallan farilla kamar yadda ya wajabta azumi da hajji. Kai sai ke cewa ma ita sallah ita don muhimmancinta sai da aka zaɓa mata yaushe za a yi ta ko kuma ina za a samo ta, a wanne wuri, a wanne lokaci. Duk wannan mala ya kama su. Ya ce musan da Allah sarki asali ya faranta sallah guda 50 ne, sai aka zo aka rage su. Da ya zo zai wuce sai zai samu Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya miraj ya haura sama ya je gana da malikinsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je karbo salloli. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ce me aka baka? Sai ya ce an ban salloli guda 50. Sai ce ni na jarraba mutane na sun kasa, don haka kai ma ka je rage su. Ana zuwa ana rage su har suka dawo nan guda 5 da muke sallah ne. Amma sai Allah ya ce eh salloli guda 5 amma ladan su ladan sallah 50. To sai mala ya ce sallah yana da abubuwa guda huɗu kamar wannan. Lam yakun faradaha ka fardi siyami wal Hajj bal huwa min Allah mubasharatan ila rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace abu na farko dai ita sallah ba ta kasance an faranta ta kamar yadda aka faranta azumi da hajji ba. Bal huwa min Allah mubasharatan, ya ce ila rasul, ya ce sallah Ita an ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, ba wai sai da aka turo mala'ika ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya je kai tsaye karɓo salloli wajen Allah madaukakin sarki. Wanda hadisi ya zo cewa mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam shi ya raka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yin iraj, miraj da iraj din. Amma lokacin da suka zo, akwai wurin da ya zo ya ce shi ma baya wuce nan, sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaba shi kaɗai. To wannan ya tafi har ya je karɓo salloli guda 50. Annabi Musa ya ce mishi, ka je ka rage su. Yana rage su har suka dawo biyar. Sun dawo biyar ɗin ma, Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya ce, ka koma rage su. Ya ce kai, shi ka yanzu kai na jin kunya ya koma. Suka dawo biyar. Don haka ita sallah an ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ne kai tsaye. Sannan kuma mala'ika Jibril ya zo koya mishi ita a aikace. Ya ce abu na biyu, wurin da aka ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah, fa huwa min afdal makan wasala ilaihi bashar. Yace shine wurin da yafi falala wanda dan adam ya je wannan wurin. Dan adam ya je wannan wurin babu shi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai hatta mala'ika Jibril ya ce, a'a, ni bana isuwa ga iyakata ni ma nan, don haka sai dai kai ka karasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai karasa ya je karɓo sallah ne. Kaga wuri ne maɗaukaki wanda ya je gana da Allah madaukakin sarki. Sannan mala ya ce yana daga cikin falalar sallah ko kuma ɗaukakanta. Abu na uku ya ce min nahiyati zaman. Ya ce sannan kuma aka samu mata lokaci na musamman. Fi ashrafin lailatin kanat li rasul sallallahu alaihi wasallam wa hiya lailatu miraj. Ya ce dare ne wanda ya kasance ɗaukaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lailatul miraj, wanda ya je gana da mahalicci Allah madaukakin sarki, yayi magana da shi kai tsaye, yayi magana Allah ya bashi amsa, kai tsaye suka yi magana da Allah madaukakin sarki. Kaga shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance falalash ya yi magana da Allah madaukakin sarki. Sannan abu na huɗu ya ce fil kummiya, ya ce lam tufrad salatu wahida bal kamsin. Ya ce sallan fa wajabta ta guda 50 ne, ba wai guda ɗaya ba. Sannan don Allah madaukakin sarki da rahamarsa da ƙaunan bayinsa su kasance kowane lokaci suna gana da mahaliccinsu, sai ce aje a yi sallah. In kana sallah kana gana da Allah sarki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wataran zai ce wa mala'ika, wannan mai sunan shi, ladaninsa, ya ce ya Bilal arina biha, ya ce ya Bilal ka kira mana sallah mu je mu huta. Magabata idan ana sallah ne suke samun hutu, ba kamar mu ba yanzu muna sallah mutum na ta tunani wani abu, yana tunanin duniyarsa. Magabata in suka shiga sallah suna mantawa da duniyar nan ne. Kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arina biha ya Bilal, ya ce ka kira mana sallah mu shiga sallah mu huta. Bayan da suke jin daɗi su samu nishaɗi kamar mai lokutan sallah ko in suna cikin sallah ne. To haka Allah sarki ya wajabta sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓo ta daga saman bakwai, wanda salloli guda 50 aka dawo da su guda biyar. Sai dai ladan su ladan sallah 50 muke samu kowane rana. Duk wanda ya kiyaye su to yana da wannan lada ne. Sallolin su ne alfijir da kuma zuhur wal asr wal maghrib wal isha. Sallah asubahi shi ma da lokacin shi, azhar ma da lokacinsa, la'asar da lokacinsa, magariba da lokacinsa. Dukkansu kowanne yana da mai lokacin da mutum zai yi shi.
Kuma wajibi ka yi shi. Bai halatta ba kuma mutum ya sallah lokacinsa bai ba. In kai sallah lokacinsa bai ba, baka da ladan. Malamai suka ce kai ko da ikama ko kabbaran harama za ka yi ba cikin lokacin sallah ba, to baka da wannan sallah. Na ce ka yi kabbaran harama kana gama lokacin sallah ya shiga kai sallan, to baka da sallah. Don haka dole ka jira lokacin sallah yayi. Shi yasa wajibi ne dukkan musulmi ya san muktarin lokutan sallah. Ka sai yaushe ne muktarin asubahi, azhar, la'asar, magariba, isha, asubahi. Ka sai yaushe lokaci yake shiga. A damuna ko rani ko lokacin sanyi ko lokacin zafi, yaushe ne lokaci yake shiga. Amma sai ka ga mutum daga ka tambaye shi lokacin sallah sai ya daga yana kallon ma agogo. Wannan kuskure ne. Wata ran muna tafiya haka wayansu suka yi sallah, lokacin da muka zo kuma lokacin sallah bai ba, 12 ne a wannan lokacin suka yi sallar su. Muna tafiya muka ce direba tsaya mu yi sallah, sai ya ce a ba mu mun yi sallah daga wuri kaza. Muka ce a lokaci bai bakwai sallah, mu dai ku tsaye da mu mu yi sallah mu. Akwai lokacin da 12n azahar din zai yi, amma akwai lokacin da 12 ko azahar bai yi ba. Dole mutum ya kiyaye lokacin sallah yana canja. Yawanci mun fi kula da asubahi da magariba. Idan magariba ya canja za ka ga mutane sun canja lokacin sallah. Asuba haka. Amma sai ka ga azahar ba a canja ta, la'asar ba a canja ta, isha ba a canja ta, sai kaɗan daga cikin masallaci. To dole kamar yadda tabbas za ka ga wata ran magariba za a yi shi kafin ƙarfe 6, wata ran kuwa sai wajen ƙarfe 7 za a yi shi. To dole shi ma ka canja lokaci. Sauran ma haka ne, dole ka kula da yaushe azahar yake, yaushe la'asar yake. Inda damuna ne yaushe ne azahar, inda rani ne yaushe ne, yana caccanjawa. Hatta nasara ya karanta da mu ya ce akwai me lokacin da dare ya fi tsawo, wuni kuma me bai da tsawo, ko kuma wuni na da tsawo dare bai da tsawo. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ya ce lokacin da irin wannan lokaci din na yanzu kenan, ko kamar misali yanzu kaga dare ya fi tsawo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wunin alkhairi ne ga mumini domin zai an rage mishi awanni, zai ta azumi, zai wuni da azumi. Da dare kuma daren na da tsawo, zai bacciyar ya tashi ya raya daren shi. Wani bonus ne a wannan lokaci din, lokacin da dare ya fi tsawo ga mumini. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da rana zai wuni yana azumi, kuma an rage mishi kama awannin sun dawo kaɗan, ba su da yawa. Sai ka ga watakila bai fi awa 12 ne kawai zai azumi shi, ko 13. Amma akwai lokacin da za ka ga sai ka gana sallah asuba ya ƙarfe 5, sannan kuma isha kuma sai magariba kai sai wajen ƙarfe 7 za a yi. Kaga akwai rata sosai. To amma yanzu kaga sallah asuba muna wajen ƙarfe 6:30 zuwa gaba, 5:30 kai afwan, ƙarfe 5:30. To akwai lokacin da zaka ga kafin 5 ɗin ma asuba din yayi. To kaga wannan lokacin ba za ka tashi kaman ƙarfe 4 ba ne zai wa ka samu sallah asuba. To amma yanzu ko ƙarfe 5 ka tashi za ka samu sallah asuba. To akwai tsawo. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce riba ne ga mumini, wunin bai da tsawo zai azumi, daren kuma yana da tsawo zai sheshe bacciyar ya tashi ya raya daidai ya kiyamul layl. Don haka to wajibi ne ka san lokutan sallah, yaushe ne sallah asuba yake shiga a yanzu, yaushe ne azhar, yaushe ne la'asar, yaushe ne magariba, yaushe ne isha yake shiga. Kai dole ma ka san in ka bar wannan garin ka je wancan gari ɗin. Yanzu misali in ka bar nan Yola ka tafi Gombe, za ka ga akwai bambanci lokacin sallah. In ka ƙara gaba sai ka ga lokutan na ƙaruwa. Yanzu mu mun yi magariba mun gama ko yanzu kar ka sha mamakin ka kira Lagos ce masu ba su yi magariba ba, ko Abuja, ko yanzu suke yi.
Ga Saudi, su suna gabas da mu, tun ƙarfe nawa, awa 2 wajen tsakaninmu da su. Su muna la'asar, su suna magariba. To duka wannan dole ka san shi. In ka san lokutan sallah, ko ka yi tafiya ne, baka da matsala. Kuma ko within Najeriya nan ka je, in dai kana tsawon tafiya, za ka gani lokacin sallah yana bambanta. To ya za ka san shi? Dole sai ka san shi a practical nashi. Ya manzo Allah sallallahu alaihi ya karantar da lokacin sallah, sai ka sani. In ka bar garinka kuma, to kar ka ce lokacin da ka saba kake sallah garinka haka za ka je ka yi sallah a wani gari. Misali, ka je Kano ko ka je Abuja ko Lagos, ka ce wannan lokacin kake son ka yi sallah, to za ka samu akwai kuskure a cikin lokacin sallanka. Saboda haka wajibi ne, ma la yatimu bihil wajib illa bihi fa huwal wajib. Malaman usulu suka ce duk abun da wajibi bai zai cika ba, to dole sai an yi shi, to dole a nemo shi. To sallanka ba za ta yi kyau ba dole sai cikin lokaci. Don Allah ya ce inna salata kana alal mu'minina kitaban mawquta. Lokacin sallah Allah sarki ya wajabta, ya sa shi kuma ga lokaci ne, kowanne sallah ga lokacin za ka yi shi. Ga muktari, malamin suka zo suka fassara mana shi, suka sa mana ga muktari, ga laruri. Muktarin azhar daga lokaci kaza zuwa kaza, na la'asar haka, na magariba haka, na isha. Larurin su kowanne gashi ne yana tafiya. In mutum ya koma littattafai zai je karanta. Don haka wajibi ne dole mu koma mu karanta littattafai idan muna son mu san ilimi. To a gurguje, bayan sallah sai zakka, wanda malamai suka ce ba ka iya raba sallah da zakka. Duk ayan da ta zo za ta ce mata kawai, mafi yawancin aya za ka ji wa musala wato zakka, wa yuqimu salata wa yutu zakka. Za ka ga ayoyin kullum za ka ga shi sallah da zakka suna tafiya ɗan biyu ne. To shi ma kamar yadda mutum ya tsaya da sallah, to wajibi ya ba da zakka. A shekara sau ɗaya za ka bayar. Kuma in dukiya ne, in kuɗi ne, sai ka kasa shi kashi 40, ka cire kashi ɗaya ka bayar. In dabbobi ne, tumaki, sai sun kai 40 kafin ka cire ɗaya. Idan shanu ne, sai sun kai 30, raƙuma kuma guda biyar. To duk wannan sai malamai suka zo suka fassara mana su, suka gaya mana kwa kowanne da yadda mutum zai yi su. To shi ma wajibi ne, kamar yadda mutum zai kiyaye sallah, to lalle dole ya kiyaye zakka, ya bayar da ita yadda kuma shari'a ya faɗa. To wannan shine abin da zai sa ya ci nasara duniya da lahira. Saboda haka bayan sallah da zakka, to sai kuma me? Sai hajji. Hajji ko kuma azumi, afwan, kafin hajji sai azumi, wanda shi muke tinkara yanzu, azumin watan Ramadan. Wata ɗaya ne aka baka ka yi azumi, shine wajibi. Sauran kai kake so ka yi su. In kana so ka shiga ta Babu Rayyan, ƙofar masu azumi aljanna, ko la yadkhuluha illa saimun. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ta ƙofa aljanna ba wanda suke shiga ta wannan ƙofar sai masu azumi, ana kiranta Rayyan. To in kana so, amma banda shi, azumi na wajibi shine watan azumin watan Ramadan, shine rukuni na huɗu daga cikin rukunin musulunci. To shi azumi watan Ramadan yana kasancewa wajibi ne akan musulmi, ko wanda zai azumin to dole ya kasance yana da wannan sharuɗa ne. Na farko dai ya kasance musulmi, baya azumi ba hawa kan wanda ba musulmi ba, sai ka kasance musulmi. Kuma ya kasance baligan, baligi, ba yaro ƙarami ba, don azumi bai wajaba kan yaro ba, sai dai watakila a koya mishi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku umurci ƴaƴanku da sallah tun suna da shekara 7, sannan ku dake su in suka shekara 10 ba sa yin sallah.
Amma yaron da bai balaga ba ko yarinyar da bata balaga ba, ba wajibi ba ne, amma ana iya mata training ta yi ko kaɗan ta fara ko ya fara. Sannan na uku shine kasance mai hankali, banda mahaukaci. Saboda an ɗaga alƙalma kan mai mahaukaci sai ya yi lafiya, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan ya ce mai iko, ba ajizi ba, wanda bai zai iya ba ko rashin lafiya ko ne abu, to sai kana da iko, sai mutum yana da lafiya. In bai da lafiya sai ya duba wani irin rashin lafiya ne yake tare da shi, wanda zai biya azumin daga baya ne ko kuma sai dai a ciyar mishi. Wannan sai a duba wace irin rashin lafiya ce. Muqiman ya ce kuwa mazaunin gida. Sannan kuma saliman minal mawani, ya ce ya kuɓuta daga duk wani abun da zai hana mutum ya azumi. Idan mace ce wacce ba ta jinin al'ada ko kuma jinin haihuwa, to wayannan su ne wanda sharaɗin da zai sa mutum ya azumi. Duk lokacin da ya rasa su, to zai ya kasance azumi bai hau kan shi ba, ko kuma sai dai ya biya. Wannan kenan a gurguje. Sannan sai abin da ya shafi Hajj. Hajji rukuni ne daga cikin rukunan musulunci ga wanda yake da iko. Idan mutum yana da dukiya, to wajibi ne a gare shi je aikin haji sau ɗaya. Sauran iya biyo da su nafila ne, amma sau ɗaya wajibi ne ga duk wanda Allah ya bashi iko ya je aikin haji. Yayi, in ya gama to shikenan sai ya dawo. To da mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya gama Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambayoyi, sai ya ce mishi kayi gaskiya. Sai na Umar ya ce sai muka yi mamakinsa, yana tambayansa kuma yana gaskata shi. Ya ce domin mai tambaya kuma a ce yana gaskatawa, to lalle wannan yana da ilimi, ya san me yake. Ya ce idan mai tambaya ba da amsa da cewa na fahimta, ba ya ce na kayi gaskiya ba. In ka tambaya abu aka baka, sai dai ka ce na fahimta, ba za ka ce gaskiya ka faɗa ba. Saboda in ɗalibi ne wanda zai karatu, sai dai ce eh, na fahimta. To nan yake nuna mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam yana da ilimi, ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne domin ya karantar da sahabbai rukunin musulunci. To wannan shine rukuni na biyar daga cikin rukunin musulunci, wanda shine ka shaida babu bauta da gaskiya sai Allah, kuma lalle annabi Muhammadu manzon Allah ne, ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, ka yi azumin watan Ramadan, sannan ka yi hajji in kana da ikon zuwa. To wannan su ne guda biyar rukunan musulunci wanda wajibi ne duk wanda mutum yake da iko ya yi, to dole ya yi su. Sai dai da aka za mu uzurin da ya hana shi, to Allah kuwa baya ɗora rai sai abun da za ta iya. Sannan sai mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da imani. Yace akbirni anil iman, ba ni labarin imani, menene imani? Sai ce mishi an tumina billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wa tumina bil qadari khairi wa sharri. Yace kai imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar ƙarshe, sannan kai imani da kaddara mai kyau ko mummuna. Yace wal imanu mahalluhal qalb. Mala ya ce mana imani, a ina ake samo imani? Shine a zuciya. Muhallinsa shine mai a same shi a zuciya. Wal islamu muhalluhul jawari. Yace shi kuma musulunci sai a same shi a gabbai, a ga kana aikata. Yace al islamu amalu zahiri wal imanu amalul batini fa huwa fil qalb. Yace shi musulunci aiki ne wanda yake bayyane ana ganin shi, Za ka aiki kaza, za ka yi aikin haji, za ka yi azumi, za ka yi zakka, za ka yi kaza. Sannan sai ce amma shi imani a zuciya yake. Shi yasa Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda fi shine wanda fi tsoron Allah. Kuma ba wanda ya san me cikin zuciyar mutum, ba wanda ya sai ce ma ga abin da yake cikin zuciyanka sai kai, sai mahaliccinka. Ba wanda ya san me a cikin zuciyarka sai Allah, sai kai. To shi yasa shi imani a zuciya yake. Shi yasa ai munafukai da suka zo sai suke mai amanna, ko sai su ce wai za laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. In suka zo suka samu muminai sai su ya mu ma mun yi imani, mu ma muminai ne. Munafiki kenan. In suka je wajen kafirai ko suka ce a'a inna ma'akum, mu muna tare da kuwa, inna ma nahnu mustahzi'un, mu masu izgilanci ne kawai, ku bar su muna musu izgilanci ne kawai. To Allah ya riga da ya san su sai ya bayyana su. To imaninka dole ya kasance a cikin zuciyarka. To amma dole sai an samu imani da aiki. Kar ka ce al'imanu hahuna kamar yadda hadisi ya faɗa. Eh, al'imanu hahuna kuma amma ga aikinka. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Ku yi aiki a gani, dole sai ka aiki. Wal asri innal insana lafi kusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat. Sai ka yi imani, bayan imani ku ka aiki na ƙwarai. Amma ka ce kawai kana da imani baka da aiki, to wannan akwai alaman tambaya kanka. Kuma mafi yawanci mutanen da zaka ga suna faɗa haka kuma izgilancin suke, ba aikin suke ba. Sai ka ce mishi wane ka zo kai kaza, ya ce ai imani a zuciya take. Zo mu je masallaci, ce kai tafi ka bar mu, mu imani a zuciya yake. To baka je kai sallah masallaci ba, ya za mu sani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ga mutum yana sallah ka shaida shi ce me shi mumini ne. To ina za mu ga kana sallah in ba masallaci ba? Za mu je gidanka mu ringa duba sallanka ne? Bai sai yiwu ba. So don haka wajibi ne mutum ya kasance ya kula da imaninsa. To na farko shine ya ce kai imani da Allah. An tumina billahi, kai imani da Allah cewa Allah shine ya halice ka, kamar yadda muka yi bayanin shi a baya can. Duk abin da na Allah ne ka bar mishi. Kai imani cewa akwai Allah, shi ya halicci kowa, shi yake jujjuya dukkan al'amura, shi yake baka lafiya, duk juyawanka shi yake baka dama. Mutum nawa ne za su shiga ɗaki su kwana kafin gari yawa a ce sun tafi? In ba Allah ba wa zai ma wannan aiki? Ko kuma a ce mai mulki ya mutu a kan gadon mulkinsa, in ba Allah ba wa zai wannan? Fir'auna duk ɗagawarsa sai da mutuwa ta ruwa ma a cikin ruwa ma ya mutu, kogi ya zo ya durmuyar da shi. To amma shi Allah ba wanda ya shi ne mai iko akan komai, fa'alun lima yurid, yana aikata abin da ya ga dama. To kai imani cewa akwai Allah madaukakin sarki. Sannan ya ce wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa. Kai imani cewa akwai mala'ikun Allah madaukakin sarki, akwai mala'iku, su ne kuma mai sojojinsa. Haka Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san sojojin Allah sai shi, su ne mala'iku. Alaiha mala'ikatun giladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum. Allah ya faɗa cewa akwai mala'iku, akwai wanda suka yi renon wuta, akwai kaza, kowanne da aikinsu. To don haka kai imani da mala'iku, kuma su halittu ne na Allah, su ba maza ba ne ba mata ba ne, kuma su ba sa ci ba sa sha kaman ka. Mala'ika baya ci baya sha, kuma ba sa aure. Yauwa, Su kawai aiki suke ta yi, ba kaman ka ba, wataran kana nan kana jin yunwa ko za ka yi buƙata na da su, wannan ba su babu a kansu. Kuma su ne Allah madaukakin sarki yake rarraba musu ayyuka, kowanne da aikinsa. Mala'ika Jibril, kamar da muka san, shine mafi yawanci wanda ake turo shi zuwa ga annabawa. Akwai malakal maut wanda yake ɗaukar rai, malakul maut, haka ya faɗa a Alƙur'ani ya zo: "Kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum." Duk da suna cewa mala'ika mutuwa Azra'ilu, malakul maut ya zo a Ƙur'ani. Sannan akwai wanda suke kula da kai, kai kanka kana tafiya akwai mala'iku da suke kula da kai. Akwai Israfil wanda shi ne zai hura ƙaho ko yake hura ƙaho, da sauran mala'iku wanda su kowanne dai da aikinsu, kamar da akwai wanda suke kula da ruwa, akwai wanda da sauransu. To su ma suna nan halittun Allah ne, Allah ya halicce su kuma. Kuma duk da suna mala'iku, su ma za su mutu. Hatta mala'ika mutuwa shi ma zai mutu. Kowa zai mutu. Kullum man fil ardi illa ati rahmani mai abda, man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Duk abin da yake cikin samai da ƙasai duk bayin Allah ne. Ba wani wanda ba bawan Allah ba ne, hatta mala'iku. Kar ka ji mala'ika yana da girma ka ce ko za ka bauta mai, shi ma bawa ne daga cikin bayin Allah. Shi yasa musulunci mai kyau shine ba wani wanda za ka bauta sai Allah sarki shi kadai. Ba bauta kowa, hatta ba bauta manzanni, ba bauta mala'iku. Ba wanda za ka bauta sai Allah sarki shi kadai. Sannan abu na uku shine wa kutubi, ya ce littattafansa. Kai imani da Allah yana da littattafai banda Qur'ani. Akwai sauran, Annabi Musa yana da littafinsa, Annabi Isa yana da littafinsa. Wajibi ne kai imani da su. Shi yasa a musulunci ba kai saka zagi annabi daga cikin annabawan Allah ba, ko kuma ka zagi wani littafi daga cikin littattafan manzanni. Ba wani mala'ika ko wani manzo ko wani littafi da mutum zai ce ya doka. Dole mutum ya tabbatar da dukkan littattafai. Shi yasa Allah ya kalubalance Yahudu da ya ce: "Afatuminuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd." Za ku yarda da wasu littattafan Allah sannan ku ce wasu ba kwa son su. Ai kawai gaskiya shine udkhulu fi silmi kafa, ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya. In za ka shiga musulunci, ka shiga gaba ɗaya kawai, amma ba wai kai rabi rabi ba. To dole kai imani da su. Sai dai kamar yadda muka faɗa, babu wani littafi da za ka yi aiki da shi ba Alkur'ani. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka karyata ahlul kitabi, kar ku gaskata su. In suka faɗa baka da ilimi, kar ka ce a haka ne ko baka, ko kuma ma ka ce yanzu kai littafi wannan Bible ne za ka yarda shi ko ba za ka wulaƙanta shi ba, daidai ba ne. Ko da wanda ba musulmi bai ɗauki Bible yana wulakantar da shi, kai ka ɗauke shi naka ne, ka je ka adana shi inda ya kamata, saboda akwai magana Allah a ciki. Shi kuma musulmi an wajabta mishi ne kowanne lokaci ya girmama magana Allah madaukakin sarki. Inda musulunci ya fi dukkan addinai, kai imani da dukkan manzanni da dukkan littattafai. Allah fa ya ce fa in kadzabuka faqad kuzziba rusulu min qablik. Allah ya ce a Qur'ani in ka karyata annabi ɗaya kaman ka karyata su dukkan su ne. Haka Allah ya ce musu, ya ce fa in kadzabuka faqad kuzziba rusul min qablik. In suka karyata ka to sun karyata dukkan manzanni. Haka in za su karyata wani littafi daga cikin littattafan Allah, to shi ma sun tafi kenan. To dole ne ka yi imani da littattafan Allah, wanda ka sani da wanda baka sani ba. Ka yi imani da shi, ka tabbatar da shi.
To haka manzanni su ma ka imani da su dukkaninsu. Mutum wajibi ne tabbatar da manzanni da littattafai. Sannan kai imani da kaddara mai kyau ko mummuna. Wajibi ne kai imani da duk abin da ya same ka. In alkhairi ne, ka gode wa Allah. Idan sharri ne, ka nemi tsarin Allah. Shine abin da ya kamata kai. Kuma kar ka ce wani ya maka wannan. In alkhairi ne, ka gode wa Allah. In wani fitina ne ko ya samo ka, to ka nemi gafaran Allah. Watakila daga cikin laifuffukanka ne Allah yake tunatar da kai ka dawo kan hanya. Haka to wajibi ne mutum ya kiyaye wannan. Sannan kai imani da ranar ƙarshe. Kasancewa ƙarshen ka za ka mutu, me za ka taddo shi ma ka je kai tanadin wannan. Wajibi ne mutu ya wannan. To nan su ne rukunai guda biyar. Dole kai imani da Allah, da mala'ikunsa, da littattafansa, da manzanninsa, da ranar ƙarshe, kuma kai imani da kaddara mai kyau ko mummuna, wajibi ne. Ana nuna min lokaci yayi, kuma hadisin bai kare ba yanzu. Ina ganin za mu tsaya nan. In ya so, insha Allah, sati mai zuwa sai mu tashi akan isa. Abun da faɗa daidai, muna roƙon Allah sarki ba mu ladan da faɗa kuskure, muna roƙon Allah sarki gafarta mana. Fa subhanakallahumma.